Makauniyar Ƙaddara, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Babu shiri yake miƙe yana faɗin, "Mamma, Najeriya kuma?" Ƙwarai da gaske, ko kar na zo ne ubana? Bakinsa ya cije da kai hannu ya dafa kansa, zai yi magana ta yanke wayar kit. Rasa abin yi yake yi a ɗakin, ya shiga kai kawo kamar mai ɗawafi. San bai so mamma ta zo Najeriya a wannan gaɓar, don yadda Baffa ya ɗauki zafi wallahi ba raga mata zai yi ba. Shi ko baya buƙatar ganin suna shiga irin wannan rikicin, don ƙara nisan su yake yi. Wayar mama ya kira da sauri, don ya san ita ce kawai za ta iya taka mamma birki. Har ta tsinke ba a ɗaga ba, don haka ya sake kira. Jiya an ɗauka ya soke ajiyar zuciya, sai dai jin muryar Adila na faɗin "Sweet bro, surprise" ya saka shi mai da hannunsa a goshinsa yana murzawa. Ƙoƙarin daidaita muryar sai ya ce, "Darling, ba dai kina London ba?" Bata fuska ta yi daga can kamar tana gabansa, cikin shagwaɓa ta ce, "Ai dama na san yanzu ka daina so na Allah. Yau kwana 2 ina neman ka a waya saboda dawowa na, amma ba na samun ka. Na dawo ɗazun nan sai tarar wai kana Naija. Yanzu haka ina shirin tafiya can gidanka wajen gireni ne, ina jiran Khalifa, ya ce zai zo matafi idan ya fito school." "Oh Farhat, har yanzu dai baki canza ba, ina mama ne?" Baki ta tura, duk da ko ba ta kasance karamar yarinya ba, don ta ma girma Khalifa da kusan shekara 2. Cikin shagwaba ta ce, "Haka dai kake son Farat ɗin nan taka." "Mama, ga ta can suna rikici da mama akan wai za ta zo Najeriya ita da Fara. Wai me ke faruwa ne na iske ta sai faɗa faɗa? Ni wallahi na ma ji dama ban dawo ba, shi yasa zan tafiya ta gidanka don bana son faɗan nan na mamma. Ta ta zagin mana babban mu." Hankalin Eke ne ya kuma tashi a take, raunin da yake ɓoye ma 'yar uwarsa ya bayyana. Idanuwansa suka sake kaɗawa suka yi jajir. "Adila, akwai matsala ne, amma yanzu sanin tushen ta ba shi ne abin yi ba. Ina son ki je ki sace min passport ɗinta da na Fara ɗin duka." "Tab, wallahi bro, hakan da kamar wuya, dan ina ga abin da mama ta yi niyyar yi kenan mamma ɗin ta gani. Yanzu haka ma ga ta can har ta fito da kayan tafiya, shine mamma ta kulle ƙofar ta canza security." "Thank God," ya faɗa yana furzar da zazzafar iska. Hakan da yi ne ya sake tayar da hankalin Adila, don ta tabbatar yayan nata na cikin damuwa. Tambaya ta shiga masa, amma bai iya bata amsa ko guda ba. Sai ma yanke wayar yayi daga ƙarshe, ya zame ya kwanta a gadon yana mai dafa kansa da yake jin ya fara sara masa da ƙarfi. A cikin gida kuwa Little na tun yana ta hidimarsa a tsakanin su Baffa hankali kwance, don tare ya karin kumallo da Baffa da Momi abinsa. Hakan har ya dinga ba su mamakin yadda ya saki jiki da su sosai. Sai da suka kusa gama aiki ya shigo falon gaida sai sannan ya kai zaune kusa da Momi, ta shafa kansa cikin kulawa take faɗin, "Kana lafiya kuwa, son?" Dan ɗagowa ya daga kwanciyar da ya jikin kujerar ya mata murmushin yaƙe. "Lafiya lau Momi, gajiyan jiya ce kawai." "Aiko ya kamata ta sake ka haka, ko dai Daddy na ne bai barka kayi barci ba?" Ta yi maganar tana kallon Little da ke wasansa hankali kwance. Shi ma kallon Little ɗin yayi, ya ɗan ɗauke kansa da sakin guntun murmushi. "No Momi, ai shi wannan ko hidimarsa tasa idan ya kwanta ba zai farka ba, kawai dai hajiya ne." "Ayya, to sannu, taso ka karya sai ka koma ka sake kwanciya ka huta." Ta yi maganar tana faɗa tana haɗa masa abincin da ke a tsakiyar falon, wanda ba su jima da gama ci ba su ma. Baffa dai na jin sa amma bai tanka ba, sai dai ya ji a ransa babu wata gajiya da ke damun AK ɗin, akwai dai dalili, dan yanayinsa bai yi kama da mai gajiya ba, sai damuwa. Danya ba ƙaramin sake rikicewa in na sai ba da ganin kayan goron ɗaurin aure, wai duk na Zinira, yarinyar da aka ce mata tana can ta kama ɗaki. Kai ina, akwai ƙarya a wannan al'amarin. Kai dai ta fahimci baba da wani sabon salo ya dawo dan ya kawai yayi haka ne don a ce yarsa na cikin aminci. To ita ko za ta tabbatar masa ras take kallon sa. Da wannan banzan tunanin nata yi sa ta wartsake kamar babu abin da ya dame ta. Sai ma ƙoƙarin saka ma kanta wata walwalar dole take, musamman idan yar barka da gulma suka shigo. Dan zuwa yanzu duk zancen ɗaurin auren Zinnira ya shiga garin na Danya. Wasu kuma ba dan barkar suke zuwa ba ma yanzu, dan son gani da ido ne da son tabbatarwa da abin da ke faruwa a gidan. Dawowar baba da sabuwar amarya har da tsohon ciki, auren Zinnira da dawowar Karima gida. Aiko dai suna ganin abin da suka so neman, don haka duk wacce za ta fita sai ta guntsi gulma ta fita da shi a baki. Duk inda in nake ƙoƙarin nuna ita ta dake ranta, kishinta da damuwarta sun kasa ɓoyuwa.
Sai zabga habaici take wasu baba da gugar zana, har ta kai Gwaggo Larija na maida mata a kaikaice ita ma. Sai da baba ya ga abin zai zama fitina ya lallaba Gwaggo Larija ta wuce gida, aka bar inda da takaici don kukan zuci kawai take faman yi, wanda ya fi na zahiri ciwo da cin rai. Ko da yake ya kammala karyawa, fita suka shi da Huzaifa da Little don yana son rage damuwar mamma da ke cin ransa. Duk da ya ji daɗin abin da mama ta yi, sai da suka fita ya samu damar yin waya da Hajiya Iya ta wayar Khalifa da ke ta ƙoƙarin danna damuwarsa. Sun jima suna wayar da Hajiya Iya har ma da Huzaifa da Little da ta ji daɗin gani tare da su don bidiyo call ne. A bakin Hajiya Iya nema yake jin wai fara ta fita da akwati a gidan tun ɗazun, kuma su ba su san ina ta nufa ba don ba taimakowa magana ba. Murmushi yake ya cikin rashin damuwa ce, "Kar ki damu Gireni, gidan mamma ta tafi, kuma mama za ta yi maganin ta ne ta dawo da kafafuwanta." Baki Hajiya Iya ta taɓe da faɗin, "Kai ni fa yanzu kam tai ta yi dan ba ta cikin lissafi na, tunda Allah baka yar mutunci da nake tabbacin za ta share hawayenka in Allah ya yarda. Fata na dai ka riƙe min yarinya da kyau mu dubbu, dan wallahi an har inno te kuka akan ka kai ma sai ka yi." Fuska ya bata yana wani dan yatsuna ta ce, "Oh, ku kuma naku salon kenan Gireni. Ai mun wuce ma haka, dan wallahi ba zan baka indo ba sai na shimfiɗa maka dokoki, ko ɗaya ka tsallaka kuwa sai ka haɗu da fushina." "To lallai naku babba ne, ni kam sai an ji manki. Zaka ci ubanka Kabiru ne, yaro waɗaɗɗen banza jikan yar Maroko. A haka dai kuka gani kuka nane," ya faɗa a hasala saboda zagar masa uba da ta yi. Ita ko Hajiya Iya dama ta yi ne don ta hasala shi ɗin, don haka ta hau dariya. Huzaifa ma dai dariya da yake yi, Hajiya Iya ta ce, "Kai ma ai ina zuwa kanka don uwarka Bilkisu. Tuzurin banza, kana neman tsofewa a gida babu aure. Wallahi bara dai na dawo, yar kowa na samu aura maka zan yi a dangi." Da wani shegen kansa uwa shekar ungulu. A take shi ma shanya tasa dariyar yana bata fuska, "To kin kuma dawo kaina. Ke fa Allah gire ne kina da matsala, ki ta zage ma mutum iyaye babu laifin zaune babu na tsaye. Sai ki nemi wanda zaki samu ma mata a ƙauye, ba dai ni ba wallahi. An zage ka ɗin mai kama da zubin yan Lagos. Bara dai na dawo ka ga yadda zan yi maganin ka wallahi, in ba haka ba na sa Bashir ɗin yi ma uwarka kishiya ita ma wallahi." Dadansa take nufi. Dan haka ya waro idanu waje da faɗin, "Kai kai, wai ke gire ni me yasa lamarin nan naki kullun gaba yake yi? San baki son zaman lafiya. O ba ma ka san yanayin gaba ba sai na dawo Najeriya." Ta yi maganar tana yanke kiran. Tsohuwar nan akwai tarin matsaloli a kan ta yasin, cewar Huzaifar ya ɓace shi a dole ya jawo shi an ce za a saka a yi mamomi kishiya. An in dai gire ne ce ta wuce duk yadda kake tunanin ta, cewar yake yana wani ɓata fuska shi ma. Little da bai san an nemi wasansa kawai yake zabgawa. Biyawa suka yi ta gidan Dr. Mahmud suka ɗauke sa don gona za su je duba masu aikin shinkafa, daga nan su leƙa kamfanin da a yanzu haka an fara zuba aikinsa shi ma. Kasancewar sun taho ma Little ta kayan ciye-ciye ko damuwa bai yi ba. Sai uban rashin ji yake zubawa a gonar alamar yana cikin ƙoshin lafiya. Huzaifa akwai son irin wannan wajajen, don haka ya shiga cikin gonar sosai yana duba aikin da ya ba kyawun da ya yi. Da wannan damar AK da Dr. Mahmud suka tattauna akan abin da ya shafe su game da ginin kamfanin shinkafa da kuma aikin shinkafar, don a shirin su so yake ya koma London zuwa jibi idan Allah ya kai mu, kuma da Little yake shirin komawar. Bai san kuma yadda za su kwashe da Baffa ba akan haka. A gajiye suka shigo gidan gab da magariba, dama sun ijiye Dr. Muhammad a gidansa, Little ko yayi barci jikin abbansa don Huzaifa ne yayi driving din. Ko da Huzaifa yayi parking a inda ya dace yake fita ya ɗauke da Little a kafaɗa, kai tsaye sashin Hajiya Iya ya nufa ba tare da ya saurari maganar da Huzaifa ke masa ba. Kasancewar bayan tafiyarsa Abida ta shigo ta gyara masa sashen, sai ko ina ya kasance kalka kuma kamshi sosai yake jin cewar rashin gireni a sashen, don haka bai ma son zama a yayin a gidan sam. A hankali ya kwantar da Little da ke barcinsa, duk da ya bata jikinsa sosai a can bai tada shi ba, sai dai shi ya cire nasa kayan ya nufi bayi a gurguje saboda lokacin sallar magariba ya yi. Wankan ma a gaggauce yi sai ya fito, jallabiya kawai ya zira, ya dan saka turare ya fito yana addu'ar Allah ya sa kar Little ya farka ya har ya dawo. Bayan an idar da sallah bai zauna ba ya nufo gida saboda tunanin barin Little da ya yi shi kaɗai. Ko da ya loko ya ga barcinsa yake har yanzu sai ya koma masallacin. Sai da aka yi sallar isha'i suka taho shi da 'yan uwansa da Baffa gwanin sha'awa. A gajiye yake matuƙa, don haka ya wuce sashin Hajiya Iya kai tsaye yana cewa Mas'ud ya sa cikin su Safiya wani ya kawo masa ti da abinci kaɗan saboda Little kar ya farka ya nema. Da to Mas'ud Ya amsa masa cikin girmamawa har ya nufi hanyar sashen Hajiya Iya. Baffa da ke ƙoƙarin shigewa nasa sashen shi ma ya juyo ya dubi Eke ɗin. Kar fa su ga mun musu karfa karfa akan yaron nan daga zuwa ya gaida Bilkisu. Juyowa yake zuciyarsa na harbawa, har ga Allah baya fatan abin da zai sa Baffa ya ce ya sake rabuwa da Little ɗin a yanzu. Na shi yanzu haka yana shirya ma zuciyarsa tafiya da yaron nema London. Amma yanzu sai ya ɗan murmusa, murya a sanye ya ce, "Baffa zai koma, ai so nake sai na tashi tafiya." "Sai da safe," Baffa ya faɗa yana shigewarsa, shi ma ci gaba ya da tafiyar zuciyarsa na masa rauni akan iya sake rabuwa da gudan jinin nasa gaskiya. Washe gari da safe bayan idar da sallar asuba, ko da suka dawo sake kwanciya yi. Dan cikin dare Little ya farka da kuka, sai da ya masa wanka ya bashi abinci suka samu salama. Shi sa ya tashi kansa na masa ciwo. To dan barcin da ya samu ya sake komawa ne kuma yana tsaka ya rinka jin hayaniya na tashi sama-sama a cikin sashen nasu. Duk yanda ya so daurewa kar ya tashi hakan ya gagara. Dole ya miƙe da ƙyar yana jin tsaki. Mamaki ya kama shi ganin babu Little a ɗakin. Tashi ya zura doguwar riga, bayan ya shiga toilet ya fito ya sa slippers ya fita. Ganin babu Little a ɗan corridor ɗin wajen nan ma ya fita da sauri. Abin da ya gani ya saka shi tsayawa cak, ashe a falon Hajiya Iya ake hayaniyar. Shi yasa yake jin ta sosai, ba kuma kowa ke yi ba sai mammansa. Fara ne gefenta tana kuka kamar za ta shiɗe. Ya bi Baffa da ke ɗauke da Little da kallo, daga shi har Momi suna zaune kawai sun zuba wa mamma idanu. Tana ta zabga masa azabar masifa akan abin da shi ya ma kasa fahimtar kai tsaye. A matan gidan Momi ce kawai, dan ita kaɗai Baffa ya ba mu damar zuwa lokacin da Saifuddin ya zo ya sanar masa da zuwan Fara da mamma. Duk da sau ɗaya ya taɓa ganin ta kuma suna yara, sannan amma tsakanin tsananin kamarta da yayansu ya sa ya ji a ransa lallai ita ce mamma. Haka ma yaran babu ko ɗaya a waje sai Huzaifa kawai. Ji yake yi tamkar ya fasa kuka don takaici. Dan har cikin ransa ya ji haushin wannan zuwa da suka. A hankali ya fara takuwa zuwa tsakiyar falon. Cikin izzar da fushi ya haddasa masa, fuskar nan ta yi kicin kicin kamar za ta fashe don ɓacin rai. Wani shegen tsawa ya daka wanda ya saka Little fashewa da kuka yana kankan. Baffa ya daka Fara da ke ƙoƙarin fara magana, dan daga ita har mamma ba su ga zuwansa wajen ba. Ba Fara ba, har mamma sai da ta yi bam da bakinta. Ta jiyo tana kallon su ranta a matuƙar ɓace. Iye kamar bai ga mamma ba ya fara sauke Fara duk fashin nasa. "Da izinin uban wa kika zo Najeriya? Wai Fara, kin maida ɗin iska ne da duk abin da ranki ya raya miki kike yin sakomi? Ki maida hankalinki fa." A fusace mamma ta katse sa da cewar, "Ubanka ya ce ta zo." Ta ƙi ta maida hankalin nata kuma. "Yanzu nan Abdulmutallab, ko kunyar Allah baka ji a gabana kake ce mata mutunci?" Mamma ya faɗa ran sa ɓace. Dan ya fahimci idan har ba nuna mata ɓacin ran nasa yi ba, ita ma to za ta ci gaba da bautar masa da Fara da banzar aƙidarta. Cikin rufewar ido ya ce, "Please mamma, ba maganar wasa nake ba, wani kalar rashin mutunci ne? Sai dai ta ɗauki kafa daga wata ƙasa ta taho ba da izini na ba. Ko dan ta ga wancan karin na mata shiru ne te? Wallahi ni ba zan ɗauka wannan iskancin ba. Na ba ta nan da awanni 10 ta koma inda ta fito, in ba haka ba wallahi sai na tabbatar mata da ainihi na na Abdulmutallab Kabir Abdulmutallab Shara." Daga haka ya juya ya koma ɗakinsa. Wani ɗan murmushi Baffa na manya ganin yadda mama ta bi yake da kallo baki buɗe kamar sokuwa. Ƙara rungume Salisu ya yi da sumbatar goshinsa. Shi ko yaro ya ƙara lafiya masa a jiki saboda tsorata da bala'in dadinsa. Jiyowa mama tai tana kallon Baffa cike da tashin hankali. Idanu ya ɗan waro mata alamar menene, murmushi ɗauke a fuskarsa har yanzu. Ƙara kufula ta da salon nasa, dan babu abin da ta gani sai Kabir ɗinta masoyinta na da. Muryar ta har rawa take wajen faɗin, "Kabir, haka ka bai da min yaro? Dama haka kika haifa abinki." Baffa ya bata amsa kansa tsaye. Yana sake sambatar goshin Little, sai kuma ya kalle ta yana yar dariya. "Inda ta ko iya haka muka tsaya kin samu amsar ki akan Adnan. Dan kin ji dai abin da ya ce, sunansa Abdulmutallab Kabir Abdulmutallab Shira, ba Abdulmutallab Hindatu Umar Kaita ba. Ballantana yanzu muka fara wasanni da ke wallahi. Dan sai na tabbatar miki ke kadai kika zo gidan nan ba da su ba. Kabir Shara," ta faɗa a tsawace. Shi ma Baffa a fusacen ya ce, "Yes am Hindatu Kaita." Ganin yadda Baffa da mamma suka yi din ya tayar ma Momi da Momi hankali. Shi kansa Huzaifa kirjinsa sai bugawa yake don tamkar yake baya son hayaniya. Bar shi dai da shegen surutu, shi ma ya fi ga wanda ya sani sosai. Fara kuwa ai sake tsurewa ta idan ba ta taɓa tunanin haka Baffa yake ba.
Kallon mutum mai sauƙin kan tsiya take masa. "Dan Allah ku yi haƙuri, ni ban ga abin tashin hankali a nan ba yaya," Momi ta faɗa hankalinta tashi tana dawowa kusa da Baffa. A fusace Mamma ta miƙe tare da kama hannun Fara da duk jikinta ke ɓari. Ta duba Baffa da manyan idanuwanta da har kwalla suke tarawa don bala'i. "Ban zo Najeriya da niyyar yin fitina da kai ba Kabir, amma tun da har ka ce ka shirya, mu je zuwa. Ina mai tabbatar maka ba zan bar ƙasar nan ba sai da yaro na, sai kuma na san uwar da ta haifa wannan ɗan da shi. In ko har aure ka ɗaura masa da ita aka samar da shi, sai ya sake ta, na haɗa da yaron kuma na wuce, don ya zama nawa shi ma." Wata 'yar dariya ce ta subuce kan Baffa babu zato, ya shafa kan Little yanayin kayarsa hankali kwance kafin ya ɗago yana nuna mata Little. "Wannan shine tunani mafi gurɓata da kika taɓa yi a rayuwarki Hindatu. Kin san fa an ce abin cikin kwan ya fi kwan daɗi. Don haka ki sani wannan da yake gani zuciyata ne da duk ma wanda yake rayuwa a gidan nan. Kin san kuwa raba zuciya da gangar jiki abu ne mai wahala ga ɓarawo, amma tun da ke ma kin shirya wasan mazaba dan halakka fasa. Sai dai ki sani wasa za mu yi da basira ba da hauka ba. Ki cire wannan shirman a ranki, ki natsu waje guda wajen farautar dawo da Abdulmutallab gare ki. Ni ma zan yi farautar ganin ya dawo gare ni, daga shi har Maryam Adila. Sannan kuma na haɗa da ɗan jikalle na abin cikin kwan." Ya ƙare da wani salon ɗage mata gira ɗaya. Da ƙarfi ta rintsa ido da cije baki, harshen ta har harɗewa yake wajen ambaton mu je zuwa mana. Kai ma ka san Hindatu na ma kwata a da da kake jin kanka ka bar shi balle yanzu. Wallahi sai na tabbatar maka da ni Hindatu ba Katsiniya ce yar asali. Kika dai sa ta kamar yadda ni ma sai na ƙara tabbatar miki da ni Kabir jinin Bauchi ne gaba da baya babu gaurayi. Fu mamma ta ja hannun Fara da ke kuka don duk a firgice take suka fice. Dama tun jiya da dare suka iso, a hotel suka yi masauki. Amma yayi, me yasa zaka biye mata? Ka san fa Hindatu dama tun yar zafin kai ce. Dan Allah kar ku saka yaran ku a rikicin ku. Gashi ma har da jika da shi, bai ma gama sanin kowa da kyau har yanzu. Murmushi Baffa yayi yana kallon Little hankalinsa kwance, ya ce, "Zai san mu ne Bilkisu. Zafin kan Hindatu kuwa zan sauke mata shi a wannan karan, dan na fita ita ma ta sani. Wasu dalilai ne kawai yasa na bar ta ko a can baya din ma." Shiru falon yayi, zuciyar kowa da fargaba, musamman mamomi da a yanzu ta gama sallama ma bala'i daga darar Hindatu. Sulalewa Huzaifa ya fice don abin da kawai zuciyarsa ke basa da wannan game din kafin a fara shi Hajiya Iya ta dawo gidan nan. In ba haka mamma za ta iya binta wata hanyar ta sace ko da Little ne ta gudu da shi idan AK ya gagare ta a yanzu. Wayar Khalifa ya kira, a lokacin yana kwance zazzaɓi ya rufe sa, dan duk yanda yake ta ƙoƙarin danna damuwar rasa Zanira hakan na neman fallasa kansa, amma dai yana ta roƙon Allah ya rufa masa asiri ya cire masa ita a rai, dan baya buƙatar yayin su dawowa ya gansa a wannan halin. Daga yayi cikin dauriya bayan sun gaisa, Huzaifa ke tambayar sa ko lafiya. Cikin dakewa ya ce masa barci ya tashi. Cikin gamsuwa Huzaifa ya ce ya haɗa sa da Hajiya Iya, shi ma kuma ya zauna a wajen ta don maganar ta shafe sa. Amsa masa da to Khalifa yayi yana tashi ya fito. A falo ya sami su duka zaune suna hira da kallo. Ya miƙa ma Hajiya Iya wayar yana sanar mata Huzaifa ne. Amsa dai cikin tsokana ta fara faɗin, ɗan nema mun shirya kenan. Wanda ma abin ka nima ai ba zan so a yi ma'auta ta kishiya ba. Damuwar da Huzaifa ke a ciki ta tashin hankalin da ya gani ya saka shi cewa, "Gire ni magana za mu yi ni da ke da Khalifa, lafiya dai ko?" Da sauƙi dai. Tsaye Hajiya Iya ta miƙe ta bar wajen zuwa ɗaki, Khalifa ya bi ta. Daga haka Huzaifa ya yanke kiran shi kuma ya kira su a bidiyo call. Bai ɓoye ma Hajiya Iya da Khalifa komai ba da ya gama faruwa yanzu nan. Cikin matsanancin mamaki Khalifa ya ce, "Dama Najeriya wai sa'an ta fara ɗin suka taho, gasu har ma suna kulla game da Baffa. Gireni, ina ga ki dawo gaskiya, don wannan al'amarin ba wasa ba ne. Na tabbatar mamma za ta iya sace Little shi ma, don ni dai yanda ta nuna ɗin na tsorata. Ni kuma wallahi yanda na fahimci yayin mu na son Abdulmutallab, ba na son ta raba shi da shi. Ba ma shi ba, ko ni yaron ya shiga raina, haka ma yaran gidan nan suna tsananin ƙaunarsa. Dan yanda suka shaƙu da shi a duk da ba gidan yake ba ya isa amsa ga mai kallo. Khalifa, zan turo kuɗi a shirya ma Gireni ta huwa. Idan lokacin ganin likitan yayi sai ta koma." Cikin gamsuwa Khalifa ya gyaɗa masa kai kawai, dan shi ma ya gamsu da hakan, shi kansa zai bi su dan ya san yayansa na can cikin damuwa da tashin hankali. Dama gashi ya tafi a burkice. A ɓangaren AK kam ko da ya koma ɗakinsa, duk abin da ke faruwa tsakanin Baffa da Mamma yana jiyo sa, har game ɗin da suka kulla tsab ya ji. Mamakin Mamma ya sake kama shi jin kuma Little ɗin ma ya zama abin harinta bayan ita ta gama bala'i ranar a London.
Safa da Marwa ya shiga yi a ɗakin yana tunani da nazarin matakin da zai ɗauka a kan Fara. Don har ga Allah yana tsoron Mamma ta ci gaba da busar masa da idonta akan wannan halayya da san ba sa burge sa. Dole ne ya yi wani abu kafin wankin hula ya kai sa dare. Ciwon da kansa ke masa ne ya saka shi tattara komai ya ijiye ya koma gado ya kwanta. Duk da tarin ayyukan da ke gare sa a yinin yau, don yana son komawa London gobe idan Allah ya kai mu. Bai jin zai iya fita a gidan, maganar komawa ma babu ita. Tunda su Mamma suka zo nan ɗin, dan dole ya haƙura har sai ya ga sun koma. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.